Ya Najeriya ne kam? Mu da muka ga abun ba daɗi sai muka tafi wajen manzan Allah. Na ce gara in shiga Madina ya fi mun sauƙi. Je muka gama zagayenmu, muka shiga Rauda, aka yi duk abin da za a yi. Muka ce to bari mu leƙo. Muna leƙowa Najeriya da muka zo na sai dubino a Darazo, sai aka ce mun ba a karɓan tsohon kuɗi. Sai na zama kamar Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi, ka san su da suka shiga cikin kogo suka yi shekara 309, sai suka fito. Suna fitowa sai ɗayan su ya ce, "Falyanzur ayyuha azka ta'ama, a je a siyo mana abinci." Ya shiga kasuwa yana miƙa kuɗi da aka yi shekara 309 ba a yi amfani da su ba. Ɗan kasuwa ya ce, "Wannan fa daga ina?" To ni ma haka sai na zama Ashabul Kahfi a Darazo wajen sayan dubino. Amma dai gwamnati ta matsa wa mutane. Ni dai kam gaskiya na fahimci cewa an wahalar da mutane, amma mutane suna, masana suna ce mana ba ɓangaren mu ba ne, me yasa za mu yi magana? Na ce to amma dai ko da ba ɓangare na ba ne dai, ai na san wahala kam. Ko baka karanta tattalin arziki ba, ai ka san wahala. Yanzu ba a shan wahala? To ita kuma wahala a jami'o'in duniya akwai inda ake course ne na wahala, sai ka je ka karanto ka gane wahala, ko dai shanta kawai ake yi? To kaga kenan shanta ake yi. Da Allah professor ka yi haƙuri cewa wai ba layi mu ba ne, ba za mu yi magana ba. Mutane sun sha wahala kuma suna kan shan wahala. Ni a guna wannan ƙarin kwana 10 ma bai mun ba. Ko jiya waɗanda suka saurare ni a program, na ce aƙalla kuɗin nan a bar su shekara guda. Aƙalla kenan wannan. In kuma ba ma aƙalla ba ne, to a bar su kawai, ba su da iyaka. Duk tsohon kuɗin da ya shiga banki su riƙe. In ka zo karɓan a baka sabon kuɗi. Duk tsohon kuɗi da ya shiga. Na gaya muku ranar da zan dawo a garin Makka, aka ɗauko ni daga mota zuwa airport Jidda. Na zo, riyal 100 da na cire na ba ma direban da ya kawo ni, tsohon kuɗin ƙasar Saudiya ne, ba sabon riyal 100 ba ne, kuma shekararsa 6 yana yawo a ƙasar, har yanzu ba a hana shi ba, shekara 6. Amma nan kawai a zo a ce wai kwana 90 ko? Wata 3 ko? Na ce su kan waɗannan tsofaffin kuɗin in an bar su a Najeriya suka wuce wata 3 za su tada gobara ne? A gwamnati ya kamata mu tambaya ai, ba ku ba. Ku ga ba ku da amsa. Gwamnati muke tambaya, tsofaffin kuɗin nan da aka musu iyakar zuwa 31, shin dan Allah in an bar su sun wuce 31 za su tada gobara ne? Ko baka ji ba ne? Za su tada gobara ne su ƙone bankin? Ko kuma za su fito zanga-zanga a titi? Ko kuma za su fito su yi bore akan hanya su ce ba sa son jam'iyyar gwamnati? Ba ɗaya daga ciki. Yanzu wallahi ku ne ma da kuke cikin gari. Na rantse da Allah in ka shiga ƙauyuka, to wani bai san ma account ba tukunna. Wallahi duk wannan abin da ake, wani bai san account ba. Kuma a rayuwar duniya, kamar mutanen ƙauye sun fi yawa, garuruwan ƙauyuka sun fi na birni yawa. Sannan ana cewa wai cash, me ake kiransa, cashless ko? Shi ne ake son a yi ko? A ɗora mutane akan iska. Wata iska ta yawo da kai, in ka ɗora ta ƙi shi kenan sai ka haƙura. Ba shi ba ne da ake son a ɗora mutane. To su gyara network ɗin mana. Kuma yanzu ai mu ba network ma muke buƙata ba. Mu ba canjin kuɗi ma muke buƙata ba a ƙasar. Mu yanzu arha, ya za a yi masara ta arha? Ya za a yi shuga ɗan madara da gishiri da magi su yi sauƙi? Ya za a yi su ganyen alayyaho su yi sauƙi? Ko su shugaban ƙasa ba su san wannan ba, don su ba ruwansu da su. Mu ai wannan ita ce damuwar mu yanzu, da za ka sassaƙe mana wannan abun. Ya zama dai kwanon masara ɗin nan naira 30. Wallahi tallahi malam, kwanon masara naira 30, a je a saya shinkafa a saye ta naira 100. Wallahi in kai wannan shikenan, ka je kai ta canjin kuɗinka.
Amma ba ka yi mana wannan ba, ka zo ka dame mu da wani abu, ka ƙaƙaba mana musifa ƙarfi.